الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وشكر لله وثناء على الله. أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. بارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To alhamdulillah. A cikin wannan littafi mai albarka, wato Umdatul Bayan fi ma'rifati furud al-ayan, sharhin muktasar na Sheikh Abdurrahman al-Akhdari rahimahullah. Gabar da za mu tashi a yau kuma cikin darasi na tara da izinin Allah shine faɗin malam: wa yahrimu alaihi al-kadhibu wal ghibatu wan namima. Za mu fara ta kan waɗannan ababai guda uku. Wasu abubuwa ne da malam ya ambata akan haramun ne akan mutumin da yake baligi, wanda Allah ya kai shi matsayin lokacin da za a rubuta masa zunubi, wato akan laifin da ya yi na ba daidai ba, da kuma rubuta masa lada cikin ayyuka na alkhairi da ya yi. To haramun ne da ya kai wannan lokacin fa a ce kuma zai dinga yin ƙarya. Cewar ghiba da yin giba shine zancen wani ko yi wani rada akan wani, alhali shi wancan ɗin kun ga baya nan, kuma da yana nan, to ba daidai ba ne. Saboda haka a dinga maganganunsa wajen ci masa mutunci da wulaƙanta shi. Wannan mimatu da kuma annamimanci, wannan shi ne gulma, ɗauko zancen wani a kai wani, daga wurin wannan a kai wani, ai ya ce kaza, ya ma ce maka kaza, wanda wannan da yana daga cikin kurakurai da kuma abubuwan da yake ɓata zamantakewar al'umma wanda yake ba daidai ba ne. To waɗannan ababai da malam ya kawo wasu bisa haramcin da ya kamata baligi ya lura da su sun kai guda 19, ina jin ko guda 20. To amma za mu bi su ne ɗaya bayan ɗaya domin ya zamanto cewar mu samu amfani da fa'ida da alkhairin da wannan karatu ke tattare da shi. To malam ya ce hadhihi min afatil lisan. Waɗannan ababai da aka ambata suna daga cikin wato kurakuran harshe, laifuffuka na harshe da yake yi, tun da ƙarya kun gari harshe ne mai giba yi da mutane, wa yake yi? Harshe. Idan ka ɗauko annamimanci, gulma, wa yake yi? Harshe. Duka dai tsiyar tasa ce. Shi yasa kun ga idan muka tuna da karatun baya wajen abubuwan da malam ya ce mu kiyaye, akwai wannan harshen. Faɗa ba a tambaye ka ba, sakin zance babu gaira babu dalili, saboda me? Shi harshen nan dandanan yake kifa mutum a wuta. Allah ya kare mu. To don haka mala ya tabbatar da shi wa hiya muharramatun bil ijma. Waɗannan ababai da aka lissafa na laifuffukan harasan nan, to suna fa cikin abin da ake kira haramun, wato a gamayya ta malamai gaba ɗaya sun haramta cewa wannan abun fa babu kyau. To mala ya ce fal awwal minha, na farko daga cikin alkadibu, wannan batun maganar ƙarya, wa huwa min qaba'il dhunub, yana daga cikin munin zunubi, wa fawahishil umur, da kuma wato alfasha ta al'amura. Saboda mai faɗin annabi sallallahu alaihi wa sallam: iyyakum wal kadhib fa innahu aslun nifaq. Shi lalle ne mu ka shedi da faɗar ƙarya saboda tana daga cikin asalin munafunci. Ƙarya babu kyau, ƙarya babu daɗi, ƙarya ba daidai ba ce. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi ya faɗa inda nan ma yake cewa iyyakum wal kadhib, ina jan kunnan ku da mu ka shedi da faɗar ƙarya, saboda me? Ita ƙaryan nan wato tana fusgar mutum ne zuwa ga abin da yake na bata, wato ba ta kai ga mutum ga shari'a. Gaskiya ce take kai ga mutum ga shari'a, ya samu shari'a, ya samu wato tsira, kun ga sai ya samu aljanna. To amma ita ƙarya za ta fusgi mutum ne, ko mutum ba zai gushe ba yana faɗar ƙarya nan hatta ya kutuba inda Allah kazzab, har sai an rubuta shi a wajen Allah cewa shi wani makaryaci ne. Sannan ku kun ga ayya munana, ko wani ubangida kake da shi a rayuwa, a ce za a je gabansa a rubuta a ce kar ka yadda da wani makaryaci ne, kuma tabbas da gaske ake, ai da kunya, ba zai kuma yadda da kai ba, ba zai sake sakar maka rayuwarsa kai tsaye ba. To kuma lamari ai ya lalace. Ya kamata kun ga a cikin zamantakewa a dinga samun me fika, aminci. Ce muna da aminci da kai, kana da aminci da ni, yana da aminci da koma wane ne shi ma. To wannan sai a zauna lafiya, ku ji daɗin rayuwa. To ƙarya, kamar yadda malam da ya ambata, ba ta da amfani kuma ba ta da kyau, kuma bai kamata a ce Ana biya ma wato ƙarya ma. Duk da malamai sun yi maganganu dangane da ita ƙarya ɗin nan, akwai take alwajiba, akwai take mandubi ce, akwai take haramun ce, akwai wadda sun kira ta makaruhi, akwai kuma wadda sun ce mubahi ce, kashi kashinta. Akwai wadda yinta ba ta zama laifi ba, amma ba wata in ka yanka ta to ka yanka kanka saboda hatsarinta. Mun yi bayanin ire-iren waɗannan abubuwan a can baya, to amma idan muka ɗauka ala sabil misal da malam ya kawo na farko da yake maganar wato inda take wajibi, ƙarya tana zama wajibi. Yanzu sai aka fafaro wani a guje yana shawo kuna, sai kai ke cibas da shi, sai ya fice a guje, kuma kai kaga yadda ya rabe ya buya. To kuma sai ga wasu mutane da makamai a hannunsu, neman sa suke, kashe shi za su. Sai suka ce, ya Awwal, ka gan shi? Me ya kamata Awwal ya ce? Ban gan shi ba. Awwal kuma alhali ya gan shi, me yake yi? Kun ga ƙarya yi. Amma wannan ƙarya suka ce yayi ta yi ta ma wajibi ne, inji malamai. Ko a'a, dukiyarsa ake son a kwata, aka fafaro shi, yanzu sai ya sha kwana, ce da Allah wani muke nema, ka gan shi? Shi kuma ya san cewar fashi za su yi masa, sai ce ban gan shi ba. Nan malamai suka ce ya halatta, wajibi ne ma wannan cewar ya kare shi, saboda ai kun ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta akan dan adam, ya haramta ababai guda uku: mutuncin mutum, jinin mutum, dukiyar mutum. Wannan haramun ne. Ba za ka zo ka ci mutuncinsa, ka wulaƙanta shi, ka dinga zaginsa, kana faɗa ƙarya da aibanta shi ba. Wannan taɓa masa mutunci ne, ba kyau. Haka ransa, ba gaira babu dalili, irin abin da yake faruwa, a ɗauki wuka a daɓa mutum, laifin mai oho. Ku duba ku ga yadda tarbiyya take daɗa rugurgujewa, wanda dole sai mun sake shiri wallahi. Yaro, ƙaramin yaro mai ƙanƙanin shekaru, a ce ya san ya ɗauki tabbariya ya je ya sata, kuma ƙanwar mahaifiya a ce ya kwakwaɗe ta saboda haka ta mutu. To nan da Allah ina maganar nutsuwa cikin al'umma? Ina muke da kwanciyar hankali? Dole mu tashi mu ta addu'a ko mu canja salo na tarbiyya. Eh, dole mu canja salo na tarbiyya. Wannan batun maganar gyaran zukatan nan wallahi ya zama tilas, kuma ba wani wanda zai maka fiye da kai. Ka koma gidanka, ka kalli gidanka, ka duba tarbiyyar gidanka, kuma ka gyara wannan tarbiyya din. Sauran al'umma a lokacin da yaro yake waje, to haƙƙin al'umma ne, kamar yadda Allah ya faɗa, wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi. Lalle a waje kaga yaro yana ba daidai ba, to ja masa kunne, to ya fahimci lalle akwai kyamarar da take kallonsa. An kai shi makaranta, haƙƙin malamai ne kar su zuba masa ido yayi abin da ya ga dama. Amana ce a hannunsu, iyayensa sun kawo shi, to amana ce. To shi yasa a tsarin tarbiyya tara-tara ake yi. Amma idan kullum maganar ita ce sai dai mu aibanta gwamnati, mu aibanta shugabanci, mu ce laifinsu, to su me za su zo su yi maka? Su akwai inda suke da nasu. Duk wanda ya zamanto cewar ba a tsaya an masa adalci ba, to nan ma kuma dama tarbiyya za ta tafi. Ashe wajibin shugabanci su kuma su yi adalci. Idan an yi wani abin da zai zo gaban su wanda za su yi hukunci, su yi hukunci da gaskiya, wanda sai su yi hukunci na gaskiya, to shikenan za a zauna lafiya da izinin Allah. Amma dai an bar abin nan ya ci gaba da tafiya a haka, to wallahi kusan kowa sai ya zubar da hawaye. Kuma bayan mu da muke tunanin bayan ya zama na bayan mu ta yi kyau, to fa akwai matsala, akwai matsala. Abin da ana ta ganin sa kamar wasa yana ta faruwa, a ce yau an yi rigimar daba a can, an yi fada, an kashe waɗancan, gobe an kwaci waya, jibi an soka wuka gata. Yanzu gashi a cikin wannan satin ake maganar an samu gangamin matasa sama da mutum 50 sun shiga asibitin Murtala sun kwaci wayoyi saboda Allah da marasa lafiya. Daga nan kuma suka zarce Rimin Auzunawa, saboda haka suka je suka dinga shiga gidan mutane, ana ɗaukan mashina, ana kwatar waya. To ina hukuma ita kuma? Tare da cewa su ɓangaren 'yan sanda sun ce su duk ba a ba su rahoto ba. To amma abin da kullum nake tunani, ina kyamarorin nan ne da aka ce an saka a garin nan? Akwai zanda aka ce an saka lokacin wata zanga-zanga da 'yan kasuwar Sabon Gari suka yi. Ai na jin wancan tsohon kwamishinan 'yan sanda ya ce yana daga ofis ya gano su suna wannan abun, kuma ya tashi kafa da kafa ya je haccan. To kamata in lalace suka yi, kunga duk a gyaggyara su. Kuma al'umma kamata ya dandanan da wani abu ya faru, wuf, to sai sauri sai su sanar su ce ga abin da yake faruwa. Amma ya saboda Allah a ce wanda zai zo asibitin Murtala ya yi laifi ya tafi can wani wurin da ya kai kimanin wajen kilomita 2 ko 3, Kuma sannan duk ya gama abin da yake ya tsira ba abinsa. In dare ne, ai kuɗi ke da daddaren ne ma, ai na ɗauka 'yan sanda na patrol ai ko to ko akan titin ba kowa. To sai mu ji tsoron Allah. Wannan abubuwan ba su da amfani kuma wallahi ba su da kyau, kuma sai an yi da gaske din. Ba haka ba to lalle za mu dawo mu wa kanmu nadama, za mu dawo mu wa kanmu takaici. Allah ta'ala ya kare mu. To Allah dai sauwaƙe. Kira ne dai, gyara kayanka an ce ba zai zama sauke mu raba ba. Dan nasarar ta mu ce gaba ke ɗaya, saboda idan abubuwa suka lalace ba ga mai kuɗi ba ga mai mulki ba, ba ga talaka. Yanzu dai talakan shi ya fi shan wahala, shi ya fi ji a jikinsa. Inda yanzu wani ya kundige wayan nan ta nawa ya zo ya saya, ka zare masa ita, ko ka karɓe, ko ma ka yanke shi bayan ka karɓa, ko ma ka kashe. Saboda Allah yanzu kuna jin wani shi kuma fa kawai zai sha kwayarsa ya zo tsohuwar da ta haura shekara 80 ya daga ta dinga buga da ƙasa ya zunduma ta a cikin rijiya. To me wannan da Allah? An tambaye shi kawai ya sha ƙwaya. Wallahi tun kan ya ambaci ya sha ƙwaya, ni yana fara magana na ce wannan ƙwaya sha. Saboda duk duniya malam ai ana ganin mutuncin dattijo. A ina wani irin tarbiyya yaron na yake da shi da dattijuwa irin wannan a ce ya kasa ganin girmanta har zai iya kokuwa da ita ya daga ta ya mutu irin wannan abu. A ce wannan dattijuwa ta mutu saboda sanadiyarsa. Saboda Allah kuma ya zauna yana ba da haƙuri, ba za ka ba haƙuri? Ai ba maganar haƙuri, ai maka hukunci daidai da abin da ka aikata. To idan wannan hukuncin ana samu ana yin sa akan gaskiya, mutane za su shiga taitayensu. Nan ana kulawa, ba so ake ai laifin ba. Ba ta wai mai rabiya kan kwana ne yana jiran ka karya doka saboda aka yi ram da kai ba. A'a, wannan yi ƙoƙarin ka hana kar ma ai laifin, ba so kake ai laifin ba. Gani? To dole mutane su tashi, iyaye su tashi a canja salo irin wannan tsarin da iyaye suke tafiya a kansa. Ba za a 'ya'yansu faɗa ba, ba za a daki 'ya'yansu ba, ba za a tsawatar da su ba, sai ta hayaniya. 'Ya'yan sun fita ba san ina suka tafi ba. Kaza ta san ta tattare 'ya'yanta magariba ta yi ta gida da su. Amma kai dan adam da Allah ya halicce ka mai hankali da tunani da sanin ya kamata, amma ka watsar da wannan ni'imar da Allah ya maka, sai mutum kawai shikenan in ɗansa ya fita bai san ya fita ba, ko shi da kansa ma ya ce da ɗan wai fita. Yadda nake jin kwanakin baya an ce wata mata wai ta abin da take wai da ranar Allah ba tsage tsage sai ta ce ƴaƴansu fita za ta yi baccin rana. Ina suka tafi oho, in an tattare aka zuba a buhu an tafi da su oho, sai ta tashi ta hau mutane da iyo kuma ta tare mutane tsaye ba gairu babu dalili. Ki kiyaye mana, ihfazullah yahfazuka. In ka kiyaye dokar Allah sai Allah ya kiyaye ka. Amma ka ki kiyayewa kuma sannan kake san Allah ya kiyaye ka, wannan wani irin abu ne. Tarbiyya ta kace, shari'a kuma ta Allah ce. Allah shirya mana baki da Allah sauwaka. To saboda haka ya halatta ƙarya ta wannan fuskar idan ya zama na cewar an fafaro ɗin kamar yadda muka yi bayani za a cutar da shi ko kuma za a illata shi. To dole a kiyaye masa ransa, a kiyaye masa dukiyarsa, a kuma kiyaye masa mutuncinsa. Akwai inda take iya zama mandubiya, kamar wato malam ya ce idan ka zo ne ka haɗu da gungun kafirai, saboda haka suna neman musulmai, to ka firgita su da faɗin kai kun ga girman rundunar musulman nan kuwa, to ko da rundunar nan bata da yawa, to amma ce wannan mandubi ne, ya halatta ka faɗa saboda me? Ka firgita su, ka ba su mamaki da cancanin da musulman nan suke da shi. Akwai inda yake zama makaruhi, kalkadhib lizawja, kamar miji ya yi matarsa ƙarya, wannan ya kwata kai ne ko? Saboda haka ya halatta. To ba za a ba yanzu dai kai ta ce a saya mata kaza, kai kuma ka zo baka siyo kazan nan ba, to ya za a yi? Gani wanda wata rana nan muna tare da shi, ashe aikensa akai daga gida, shi kuma nan muka zauna muna ta sheka hira. Saboda haka aka kira shi ya ce eh to gashi na yana zuwa. Can da aka kira na biyu sai na ji ya istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ce ya aka yi? Sai na ji da yana cewa gashi nan yanzu ai ya ma riga ya siyo, amma fa ni muna nan masallaci. Eh, muna ga shi ya riga ya siyo gashi nan zuwa, sai ya ce wallahi ai aikensa aka bari ya saurayi ya tashi ya tafi. To wannan kare da ya ta halatta ya kwaci kansa, in ba ka ba sai ya je ya ta rigima kuma. Yawwa, to wannan babu wani haufi. To akwai kuma da take zama mubahi, kalkazbi li islahi bainan nas, kamar sulhu tsakanin mutane ya halatta. Ka zo ka gaya wannan wani na haɗu da shi yana tambayar ka, ko ma ka ce da wani kaga daga wurin wani nake, a riƙe cewa muna haɗuwa, ce ai na ce masa muna haɗuwa. To da ya ce har zai dan bani sako ma in baka, na ga ya lalubi aljihunsa Sai kuma ya ce ba komai, wani lokacin za mu haɗu. Alhali duk wannan ƙarya kai, to wannan ƙarya ba ta da komai. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da babu wani aibu a cikin wannan. In dai sulhu ne tsakanin mutane, ya halatta, ya halatta, ba komai. To saboda haka idan ko muka ɗauki giba dangane da abin da ya sha giba, ya shafi giban nan, to lalle mukallafi baligi ga sani cewar wannan ba daidai ba ne. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ne wata rana, ya ce: "Hal tadaruna mal ghiba? Wai kun san mecece giba?" Kalu: Allahu wa rasuluhu a'lam. Suka ce Allah da manzansa su suka sani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Zikirka akhaka bima yakrah", shine ambatan dan uwanka da abin da yake ki. Ce kada kalle shi ka ce gurgu, mai ido ɗaya, shagidadde, ramamme, duk irin wannan, molalle, mai karkataccen baki. To duka wannan giba sa kake ta. Ko da fa wai idan akwai wannan abin, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan abin da kake faɗa din ma a kansa daidan na, to a nan ne ma kai da shi. Wa illam yakun fihi ma taqulu, idan kuwa ƙarya kake babu wannan, to faqad bahattahu, wannan kuma ka share masa ƙarya, ka zalunce shi, ka cuce shi. Dama bai ji ba, bai gani ba, kazafi kenan. To wannan kuma gashi ta tabbata akwai din, to amma fa wannan din ma laifi ne, ba daidai ba ne. To shi yasa yake faɗin: "Iyyakum wal ghiba fa innaha ashaddu min az-zina." Lalle ka shaidan ku da giba, yi da mutane, fa innaha ashaddu min az-zina, domin ta fi zina tsanani. Li'anna zani yatubu, domin shi mai zina yana tuba, fa yatubu Allahu alaihi, sai Ubangiji ya karɓi tubansa, domin Allah ya wa laifi. Laifin da kake wa Allah ya fi saukin dandanan Ubangiji ya bai maka. Amma wa sahibul ghiba, shi kuma abocin giba, la yaghfiru Allahu lahu hatta yaghfira lahu sahibuhu, Ubangiji ba zai gafarta masa ba har sai wanda yawa laifin nan ya ce je kana yafe maka. To wani lokaci ko kaga ka zo ka tara din ma ka yi bayanin, ɓangaren bayanin ma ya za a yi bayanin ne, ka zo ka ce wallahi ni ne na ce maka kaza, ai ba za ka iya ba. To da haka gara maganin kada a yi, ai kada a soma, eh kawai kar ka aikata, to sai ka huta kuma sai ka zauna lafiya. Da yawa yawa gaskiyar magana muna cutar da kawunanmu wajen shiga hurumin da ba namu ba. Me naka, me damuwarka, me matsalarka da wane za ka zo kana ta maganganu a kansa, ka ce wannan, ka ce wannan. To gaskiyar magana mu canja salo, mu canja tsari. Wannan ba daga cikin ɗabi'ar da za ta taimaki rayuwarmu. Duk waɗannan dokokin kun ga malam yana kawo mana su saboda me? Abin da yanda mu'amalar mu za ta ci gaba da inganta, rayuwar ta ci gaba da gudana yanda ya kamata. Ina ƙaunar ka, kana ƙaunata, ina son ka, kana so na, ina taimakon kana taimako na. Haka addini yake so. Amma ba ya zama na cewar tsakankanin mu kullum sai bacin rai, sai gaba, sai masifa, sai zaluntar juna. To Allah baya san irin wannan. Wannan baya daga cikin abubuwa na mutunci da mutuntawa, ba kuma zai taimaki wato zamantakewar mu ba. To Allah ya gaya mana: wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada sashen ku ya dinga sashen giba, wannan da babu kyau. To sannan idan muka ɗauki gaba ta uku, wannan mimatu, malam da ya ce lalle haramun ne akan baligi ya dinga annamimanci, ya zama dan rahoto, ya zo wurinka ya ji abin da kace, ko ma ya dinga zungurarka da zance, abin da ake kira dukan ciki. Idan ya gama, saboda haka sai ya lallako, sai ya zo wurina, sai ya ce ai daga wurin wani nake. Ya haka yi? Sai ya ce wallahi ni dama na yi tsammanin fa sai ya yi zancen nan naka, ai ina zuwa sai gashi ya ce ai kayi kaza ma, kana kaza, kai mai kaza ne, kai mai kaza ne. Allah ba kyauta ba. Wannan muguwar ɗabi'a ce, ɗabi'a ce da ba a ƙaunarta, ɗabi'a ce da ba a santa, ɗabi'a ce da take cutar da mutane. Bayan da za ka ga mutane ya zauna lafiya. Yanzu kai da ka ɗauko rahoton ka zo da me ka taimake shi? Tare da cewar akwai waɗanda suke son irin wannan tsarin, ko dai a siyasance ko kuma dai a wani abu na daban, shi yana son a kawo masa gulma. Wanda amma mu duba mu gani iyayenmu, kakanninmu a baya ya suka yi tarbiyya ta wannan fannin. Kana zuwa gida wallahi kana fara magana sai dai a buge bakinka ko saboda mai a nuna maka shi bakin nan fa ba haka ake masa ba. Dan me kishiya da kishiya, ɗa ya zo yana maganar kishiya, wallahi ta ne sai ta doke bakinsa, ce na tambaye ka. Kun ga fa iyaye matan ma fa kenan. Ba yanda za a yi ka zo gaban mahaifiyarka, ka zo kana ko ka shiga mata zance, kana shiga mata zance dama saboda me a hana ka gulma, sai ka ji gub an doke bakin.
Tashi gaba mutane wuri, a fafare ka, a kore ka. To wannan dai yana daga cikin tsarin tarbiyyar magabata ne. Magabata yanzu mu ɗauke kamar Khalid bin Walid. Ai wata rana wani ya zo yake gaya masa, sai ya ce ga wani na ta zagin ka. Ya ce to ai wannan littafinsa ne, in ya ga dama ya cika shi da abin kirki, in ya ga dama ya cika shi da abin tsiya. Ka ga bule shi. Yanzu gobe wannan zai zo ya masa gulma, kun ga ba zai sake dawa ba. Ga irin su Wahab bin Munabbih, shi ma haka. Akwai wanda ya zo yake faɗa masa, kai wane yana cewa kaza da kaza da kaza a kanka, ya ce yanzu shaidan ya rasa wanda zai aiko sai kai, kai ba za ka iya haƙuri ba yanzu kai ne ɗan aikin shaidan. Haka Imamu Shafi'i shi ma an zo ake gaya masa, wane yana faɗar munanan maganganu a kanka, ban san dalili ba, ban san me haɗa ku ba. Ka san kuma shi magulmaci akwai gyara zance, abinda ma ba a faɗa ba sai ya faɗa. To Allah ya ce ma kaza, ya ce ma kaza, ya ce ma kaza. Sai ya ce to idan gaskiya ka gaya mun to kai annamimi ne. Ai ta ɓaci ne a ce maka magulmaci. Ce in gaskiya ka faɗa mun to kai magulmaci ne, idan kuma ƙarya kake mun to kai fasiki ne. Me mai sauƙi daga ciki? Babu, babu. An magulmaci bai ba, shi yasa dan maraya ya same shi ya sutale shi gaba ɗaya, ya masa fata-fata. A ba cikin waƙarsa wajen zamantakewar aure ba ya ce su ne masu kashe sunnar rabbana, ya ce matattari duk mutsitsi ne musu. To Allah ya sauka. To haka akwai wani bawan Allah shi ma cikin magabata ɗin, ai da aka zo aka gaya masa kaji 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 kaji, ya ce to ka gani yanzu shi wanda kake faɗin ya faɗi maganganu a kaina, shi ya harbe ni da kibiyar da bata same ni ba, kai kuma ka ɗauko ta ka daɓa man ita. Yanzu ka ga ɗan saƙon wanda ya isar da saƙon ya fi haɗari. Shi yasa akwai wani bawan Allah mutumin kirki, wallahi da ka zo gabansa in ka ce an ce kayi kaza kayi kaza, sai ya sauƙi, sai ya ce to karka gaya mun waye faɗa. Ya ce abin da yasa ba na son in dinga kallon shi da abu. Wannan mutumin arziki ne, wallahi da ka faɗi cewar ana cewa kaza kaza, sai ya ce to ni ba na son saninsa, kar ma ga shi. Shi kuma ya gulma so yake ya haɗa, ya fi buƙatar yanzu me ya faɗa ɗin. To irin waɗannan abubuwan ba sa taimakawa matuƙa ƙwarai da gaske, domin dole sai ka samu ƙarya a cikin annamimanci. To kuma ƙarya nan tun farko gashi malam ya ce haram, saboda haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Wannan cirar zance daga wajen wane ka je ka kai wane, ka ɗauko na wane ka je ka kai, a'a, wannan fa ba alkhairi ba ne, babu alkhairi, babu mutunci a cikinsa. To lokaci ya riga ya ja, kuma karatun namu da yawa. To amma dai ala ayi halin, gwargwado abin da nake ƙara jan hankalinmu shine mu ji tsoron Allah, mu kiyaye waɗannan dokokin. Doka ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ta, domin gashi na cikin Alƙur'ani za mu samu ayoyi da yawa dangane da abin da ya shafi ƙarya ɗin nan, maganar giba, magana annamimanci, duka Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata mana kuma ya hane mu da aikatawa. To bai kamata mu dinga abin da Allah baya so ba. Da yawa yawan kun ga duk halin da muke ciki a yau, keta doka Allah da muke yi, alfarmar Ubangiji, mun ƙi yadda mu bi doka, mun ƙi yadda mu bi oda. An ce ga yanda za a yi ka ƙi kai, an ce ka bari ka ce ba za ka bari ba, kuma kana son ka zauna lafiya. Shi kuma Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai canja mutane, wallahi sai mutane sun canja. Muna cikin bala'i, muna cikin musiba, al'amura kullum da jagulewa suke yi. Ga azumi na tunkarowa, kullum muna ta faɗa wuta fa ta ki samuwa. Kuma a taimake mu mu dan samu fankar da zamu dan samu sanyi sanyi, mu samu kankarar da zamu iya sha, ba kankarar da zaka je gurbatacciya danna maka a cikin ciki ba. Allah ta'ala ya datar da mu. Nan za mu kwana insha Allah, sai idan Allah ya kai mu mako na gaba to za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Wa billahi ta'ala tawfiq, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim.